Warahmatullah, barkanku da zuwa part 47 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Ko da baka taɓa jin menene forex ba, matuƙar ka bibiye mu from part 1 har lokacin da za mu gama, Allah da za ka kasance forex trader. Baka buƙatan ka je kowane academy, nan shine academy naka. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, in this is your first time, ka tabbatar ka yi subscribing, ka yi mana liking, ka yi sharing saboda wasu su ma su amfana. So in baka kalla daga part 1 zuwa wannan part ɗin ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga playlist na wannan course ɗin. Ka je ka duba wato from part 1 har zuwa wannan part ɗin saboda ka san ina muke zuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan part ɗin za mu yi magana ne game da wato bearish engulfing candle. In ba ku manta ba, mun fara bayani ne game da wato candlestick patterns, wato candlestick analysis kenan. So a wannan part ɗin za mu yi bayani game da abin da ake kira bearish engulfing candle. Kamar yadda na gaya muku, in ka koyi yadda ake amfani da candlestick, zai taimaka ma wurin sanin lokacin da ya kamata ka yi buy da lokacin da ya kamata ka yi sell. Lokacin da ya kamata a ce kan ma ka shiga market gabaki ɗaya, candlestick zai taimaka ma wurin ganewa. So a wannan bidiyon za mu yi bayani game da bearish engulfing bar, ko ka ce bearish engulfing candle, me wannan yake nufi. So wannan in ka ji an ce engulfing, saboda akwai bearish, akwai bullish, wato akwai bearish engulfing candle, akwai bullish engulfing candle. But in ka ji an ce engulfing candle, kawai abin da ake nufi shine wato reversal pattern ne. Reversal pattern ne. Yayin da ka ga bearish engulfing candle ko bullish engulfing candle, yana indicating reversal pattern ne. So muna magana kan bearish ne tukun. So for bearish, in ka ga bearish engulfing candle, yana so ya baka labarin cewa market zai gangara zuwa ƙasa, wato market zai je ƙasa ne. Ina fatan kun gane. But in summary, in ka an ce engulfing, ana nufin strong reversal, wato signal, yana baka signal cewa wannan market ɗin ƙasa zai je. Kun gane ai? So a taƙaice yanzu misali kana trading support and resistance, misali market naka na zuwa resistance, support, resistance, support, resistance, support. So yayin da ya zo nan, sai kake so kai confirming either zai koma sama ne ko kuwa ba zai iya koma sama ba, zai ci gaba da zuwa ƙasa, wato continuation kenan. Za ka iya amfani da wato candlestick. So one of the candlestick da za ka gani shine bearish, wato bullish engulfing candle. But tunda muna magana kan bearish ne, bari mu koma sama. Yanzu yayin da market ke resistance, kana tunanin to kana so zai dawo ƙasa ne ko kuwa ba zai dawo, zai koma sama ne. So idan ka ga wannan bearish engulfing candle ɗin da za mu yi magana a kai, in ka gan shi a nan, yana ma indicate, yana baka signal cewa wannan market ɗin zai koma ƙasa har zuwa wannan resistance, har zuwa wato support. Ina fatan kuna ganewa. So yanzu menene wannan bearish engulfing candle? In aka ce ma bearish engulfing candle, ana so kamar yadda yayi bayani, ya ce the engulfing bar at its state menene the title form when menene engulf. Abin da kawai ke so ya baka labari akai shine yayin da candlestick, wani candlestick ya rufe wani, shine ake nufi da engulfing, kaman cover kenan. Bearish covered candle kawai mu sa shi haka. Misali yanzu akwai ƙaramin candle, akwai babban candle. So wannan babban candle ɗin ai yayi engulfing ƙaramin nan. Ban san ko kun gane magana na ba. Ƙarami, wato idan abin nan ƙarami, babban candle ya rufe ƙarami, so yayi engulfing nashi. To tunda kuma aka ce bearish engulfing candle, that means red candlestick ya rufe green candlestick. Kawai a taƙaice ka ɗauke shi haka. Idan red candlestick ya rufe, ya fi wato green candlestick girma, ya rufe shi, so wannan ake kira bearish engulfing candle. So yayin da kaga bearish engulfing candle, shi ma wani signal ne na cewa market zai gangara zuwa ƙasa. I don't know if you get what I'm trying to say, but kar ku damu, let's explain it better. So candlestick, wato bearish engulfing candle, ya ƙunshi candlesticks guda biyu, wato dole dole zai kasance candlestick guda biyu ne ko kuma fiye da biyu. But abin da kawai ake so ka sani shine, misali yanzu green candlestick, ga green candlestick nan, ga green candlestick, sai aka samu red candlestick, excuse me, sai aka samu red candlestick haka, aka samu red candlestick, sai aka sake samun wato maybe akwai wani green candlestick kamin shi, green candlestick haka kamin shi. Kawai abin da ake so a ce ma shine red candlestick yayi engulfing wato green candlestick. Kun ga Ga inda red candlestick ya buɗe ai, ga inda ya rufe. So buɗewan shi da rufewan shi ya tabbatar cewa ya yi covering candlestick da ke kusa da shi, wato green candlestick da ke kusa da shi. I don't know if you get what I'm trying to say, but bari mu ɗauki example. Bari mu ɗauki example. Ga shi nan ya kawo mana example. Mun riga mun san cewa in ka ga black candlestick yana nufin red, in ka ga white yana nufin green, haka ne? So kun ga bearish engulfing candle nan haka. Wannan shine ake kira bearish engulfing candle. So yayin da ka ga ƙaramin candlestick, green ƙaramin candlestick, sai red one ya zo ya rufe shi, ya fi shi girma, wannan ake kira bearish engulfing candle. So wannan na taimaka ma domin ka gane cewa market zai je ƙasa ne. So ganin wannan zai iya, in ka haɗa shi da wasu confirmations da muka koya a baya, zai taimaka ma ka gane cewa eh, yes, market ɗin nan zai je ƙasa. Kuma ina so ku fahimci wani abu. Idan aka zo wurin engulfing candle ko wani reversal pattern na candlestick, ina so ku fahimci cewa reversal pattern na candlestick ya fi aiki yayin da aka same shi a support and resistance ko kuma aka same shi a trend line. Ban san ko kun gane magana na ba. Za ka iya samu bearish ko bullish engulfing candle a ko'ina. Kun gane ai, za ka iya samun bearish engulfing candle a ko'ina, but ya fi ƙarfi, wato ya fi baka signal mai ƙarfi idan ka same shi a abun nan a resistance naka. Don't know if you get what I'm trying to say. In ka same shi a resistance naka ya fi ƙarfi. Ban san ko kun gane magana na ba. In ka same shi a resistance ya fi ƙarfi, ko kuma in ka same shi ya fita a support naka, wato ya fita a support naka kenan. I don't know if you get what I'm trying to say. Yanzu ga resistance, ga support, sai market ke tafiya haka. Idan ka samu bearish engulfing candle a nan, bai da ƙarfin da a ce nan ka same shi. Ban san ko kun gane ba. In ka same shi a saman nan ya fi ƙarfi, so yana baka da chance cewa market ɗin zai reversing zuwa ƙasa kenan. Kun gane? Za ka iya samun shi a nan, za ka iya samun shi a nan, za ka iya samun shi ma a ko'ina, but ya fi ƙarfin ka same shi a resistance. I don't know if you get what I'm trying to say. So yanzu misali ga resistance nan, nan ne support zone. So kun gani a ina aka same shi? An same shi a ina? An same shi a resistance ne. Da aka same shi a resistance, me ya faru? Market ɗin sai da ya koma wato support. Ban san ko kun gane wannan concept ɗin ba. So a taƙaice kawai abin da ake nufi da bearish engulfing candle shine babban red candlestick ya rufe green candlestick. I don't know if you get what I'm trying to say. Red candlestick, wannan red candlestick a ce ya rufe ƙaramin green candlestick. Za a samu candlestick guda biyu ne. Ƙaramin green candlestick, sai ga red ya zo ya rufe shi. Kun gane ai? Idan aka samu wannan, ana nufin an samu bearish engulfing candle. So in kuma ka ga wannan a cikin chart, me yake ma indicating? In ka haɗa shi da wasu confirmations, yana ma indicating cewa market zai gangara zuwa ƙasa. Sai na ce muku ya fi ƙarfi in ka same shi a resistance. Kun gane ai? Ko ka same shi a saman trend line naka. Misali yanzu market na baka higher highs, higher lows. Higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs. So yanzu ga trend line naka. Kun gane ai? So in ka samu wato bearish engulfing candle a nan, ya fi ƙarfi. Za ka iya samun shi a nan, za ka iya samun shi a nan, za ka iya samun shi a ko'ina, but in ka same shi a resistance naka ko kuma saman trend line naka ya fi ƙarfi. So ganin shi a nan zai nuna ma cewa market zai koma nan. Kun gane ai? Zai dawo. So za ka iya yin sell daga nan wurin. Kun fahimci me nake cewa? Yanzu bari mu shiga chart mu dudduba mu gani. So na yi ƙoƙari na ɗan dudduba su kamin na ɗan pausing video, sai na dudduba wasu daga ciki. So yanzu misali na ce muku ya fi ƙarfi idan aka same shi a ina? Idan aka same shi a resistance, haka ne? So yanzu bari ku ga misalin da nake ce muku. Yanzu bari ku gani. Yanzu based on this, muna da bearish engulfing candle ko ba mu da shi a nan wurin? Muna da bearish ko ba mu da shi? Za ku lura cewa muna da bearish engulfing candle a nan. Kun gani? Ga green candlestick ƙarami, sai ga red candlestick ya yi covering nashi. Kuma a ina muka same shi? Mun same shi a resistance ne. Da muka same shi a resistance, me ya faru? Ai sai da market ya dawo nan. Kun gane magana na ai? So wannan ake kira bearish engulfing candle. Kuma one thing da na manta in muku bayani shine ya kuma fi ƙarfi, bancin a ce ya fi ƙarfi a support and resistance ko kuma saman trend line, ya fi ƙarfi a higher time frame. Ya fi ƙarfi a ina? A higher time frame. Zai iya aiki a kowane time frame, amma in ka same shi a higher time frame ya fi ƙarfi. Shi yasa kuka ga na je 4 hours time frame. Kun fahimci wannan ai? So bearish engulfing candle ya fi ƙarfi a higher time frame. Yanzu bari mu ɗauki wannan shi ma. Based on this, me ke faruwa? Za ku ga cewa candlestick ɗin nan, green candlestick ɗin nan ƙarami ne, sai red candlestick kuma body ɗin shi ya fi wannan girma, haka ne?
Shi yasa aka ce muku the most important, in kuka kalla previous video na ce muku the most important wato abu a candlestick shine body nashi. Wick ɗin bai da wani amfani can can haka. Body shine important abu a candlestick, wannan body ɗin. So kar ka ga kaman wai wick ɗin ya je sama, ba ruwanka da wick. Abinda kawai za ka duba shine body ɗin. Body ɗin red candlestick ɗin nan yayi covering body ɗin wannan? Eh, yayi covering nashi. To kana da bearish engulfing candle. Yanzu da muka samu bearish engulfing candle a nan, me ya faru? Sai da ya koma resistance namu. Haka abin yake. Yanzu mu duba kuma, akwai wanda na sake duddubawa. Yanzu kamar yadda kuke gani, nan wurin muna da bearish engulfing candle ko ba mu da shi? Za ku ga cewa wannan green candlestick ɗin nan, body ɗin shi ɗin red candlestick na gaban shi nan ya fi shi girma, haka ne? So me wannan yake nufi? Muna da bearish engulfing candle. Kuma da muka same shi a nan, me ya faru? Kun ga sai da market ya gangara zuwa ƙasa. Kun fahimci me nake cewa? Yanzu bari mu sake duba. Ina ganin na yi marking kusan guda shida ne ko guda huɗu. Yauwa, ga misali kuma, na ce muku an fi samun su a ina? A resistance, wato ya fi ƙarfi a resistance. Based on this, ina yake? Yana kan resistance ɗin nan ne, ga trend line ɗin nan. So misali yanzun nan gashi, bari ku gani. Wannan body na green candlestick ɗin nan da body ɗin red candlestick, wanne ya fi girma? Na red candlestick ya fi girma. So yayin da muka same shi a nan, me ya faru? Bayan an same shi ne ai market ya gangara har ya kai nan, haka ne? So kun gani, bearish engulfing candle yana nuna mana reversal wato pattern ne. Kun fahimci me nake cewa ai? So bari mu sake duba wani kuma. Yanzu mu sake duba wannan green candlestick ɗin da red candlestick, wanne ya fi girma? Red candlestick ɗin nan ya fi girma. So mun samu bearish engulfing candle. Da muka same shi kuma fa, yayin da aka same shi ne ai market ya gangara, haka ne? Bayan an samu wannan bearish engulfing candle ɗin, akwai candlestick da ya zo ya fi ya zo saman nan? Babu. So daga bearish engulfing candle ɗin nan shine market ya fara wasa har ya kai ina? Har ya kai ƙasa. Haka abin yake. So kun fara gane me nake cewa, cewa candlestick yana da matuƙar amfani, ku tsaya ku koye shi, wato reversal pattern ɗin nan suna da amfani sosai. So bari mu duba wani kuma. Bari mu duba wani. Yanzu ku duba wannan, ku duba wannan, shi ma bearish engulfing candle ne. Wannan green candlestick da red candlestick ɗin nan, wanne fi girma? Za ku ga cewa red candlestick ya girmi wannan, ya fi ƙaramin candlestick ɗin nan girma. Body nashi ya yi covering body na green candlestick. So wannan bearish engulfing ne. Bayan mun samu bearish engulfing candle ɗin nan, mun samu candlestick da ya je sama? Ba mu samu ba. Za ku lura cewa ina ya je? Ƙasa ya je, har sai da ya je ina? Kun gani, har sai da ya je abin nan support namu. So ina fatan kuna ganewa. So bari mu sake duba mu gani. Bari mu duba wani. Let's see. Ga wani bearish engulfing candle kuma. So based on this, yanzun nan wannan green candlestick ɗin da red candlestick, wanne ya fi girma? Za ga cewa red candlestick ɗin nan ya fi girma. Haka abin yake. So bayan an same shi, me ya faru? Kun gani, last last dai wannan ya zo ya tsaya daidai wurin bearish engulfing candle ɗin ne, sai gangara ƙasa, amma bai iya wuce shi ba. Haka abin yake. So wannan ya kamata ce ku sani game da bearish engulfing candle. So shi bearish engulfing candle yana da amfani sosai wurin reversal pattern zuwa ƙasa. Kuma na ce muku ya fi, wato duk wani engulfing candle ya fi ƙarfi idan yana kan support ko resistance. Idan yana resistance, bearish engulfing kenan, wato yana indicating ƙasa. Bearish engulfing candle ya fi ƙarfi idan yana resistance. Kuma shi duk wani engulfing candle, either bearish ne ko bullish ne, ya fi ƙarfi a ina? A higher time frame. Shi yasa kuka ga na je 4 hours time frame. Ya fi ƙarfi a higher time frame kamar 4 hours, 1 hour, 1 day, 2 hours haka, ya fi ƙarfi a irin wuraren nan. Ina fatan kuna gane me nake cewa. So wannan shine taƙaitaccen bayani game da wato bearish engulfing candle. Sai me wannan bearish engulfing candle yake mana bayani? Shi bearish engulfing candle yana mana bayanin cewa wato a uptrend zai tsaya, wato downtrend zai continue, ko kuma reversal daga uptrend zuwa downtrend. Kun gane magana na? Ko reversal, market na zuwa sama haka, so zai reversing ya dawo ƙasa kamin ya sake komawa sama.
Wato in ya kai nan kuma ka samu bearish engulfing candle, yana gaya ma cewa zai sake dawowa ƙasa kamin ya ci gaba da zuwa wato sama. Kun fahimci wannan? Ko kuma ga support resistance naka, ya zo resistance, sai ka samu bearish engulfing, yana gaya ma zai dawo support. In ka samu, ba mu kai bullish ba, but in summary dai, in ya sake komawa nan ka samu bearish engulfing, zai nuna ma cewa zai dawo ƙasa. So wannan ake kira reversal pattern. Ina fatan kuna ganewa. So kawai abin da kuma ya kamata ku sani shine za a samu candlestick guda biyu ne, da green candlestick da red candlestick. Red candlestick, body na red candlestick zai covering body na green candlestick. Kun gane ai? Kuma wannan an fi samun shi ne after uptrend move, wato after uptrend move. Me nake nufi? Misali yanzu one, wato mun samu a higher high, higher low, higher high. So za ka samu bearish engulfing candle ya fi ƙarfin ka same shi a irin higher high, so zai nuna ma za a samu higher low. In ka same shi kuma a higher high, zai nuna ma za a samu higher low. Ka same shi a higher high, zai nuna ma za a samu higher low. So in kai drawing trend line, za ga cewa a kan trend line naka na sama ne ake samu bearish engulfing candle. In kuma support resistance ne, za ga cewa za ka fi samun shi ne a resistance naka, wato in ka same shi a resistance ya fi ƙarfi. Za ka iya samun shi a support, za ka iya samun shi a ko'ina, but in ka same shi a resistance shine za ka ɗauke shi cewa yana da mahimmanci. So kuma yana ba mu labarin cewa wato sellers sun ɗauki control na market. Wato dama buyers ke pushing market zuwa sama, da aka samu bearish engulfing candle. So wannan yana baka labarin cewa kai as a trader yanzu ka fahimci cewa wato sellers sun ɗauki control. Da buyers ke da control, suna ta pushing market zuwa sama, amma yanzu sellers sun ɗauki control kuma za su fara pushing market zuwa ƙasa. So in sellers za su fara pushing market zuwa ƙasa, me za ka yi? Za ka yi sell. Haka abin yake. Kuma na ce muku an fi samun shi ne after uptrend move. Idan market ya je sama, sai a samu bearish engulfing candle, sai market ya dawo ƙasa, sai a samu, za mu zo mu kai wurin bullish a next video, sai shi ma ya kai shi sama. Kun gane me nake cewa ai? So wannan a taƙaice kenan. So in ka samu bearish engulfing candle, yana baka labarin cewa za ka iya sell, amma kuma ba wai da zaran ka samu za ka yi sell ba, za ka jira opportunity, wato za ka jira multiple confirmations kamin ka yi sell. So bayan mun yi bayani game da bullish, a next video za mu yi takaitaccen bayani yanda za ka yi trading bearish da kuma bullish engulfing candle. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa ga next video.